Dandazon matasa a yankin mazaɓar Gulu da ke ƙaramar hukumar Rimin Gado sun gudanar da zanga-zangar lumana domin nuna ɓacin ransu a fili ga gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje saboda abin da suka kira na dakushe ci gaban yankin bisa wani umarni da suka ce gwamnan ya bayar ga ɗan majalisar tarayya na yankin Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe ne gaggauta dakatar da ɗan kwangilar da yake aikin hanyar Gulu zuwa Rimin Gado. Idan kuma ba haka ba zai sa a yi awon gaba da ɗan kwangilar, abin da ya tada hankalin mutanen yankin, domin a cewar su shekara da shekaru gwamnan yana da masaniyar matsalar hanyar da suke fama ya kuma kau da kai, sai ɗan majalisar ne ya yi tunanin tunawa da su. Don haka suke faɗin ko kaɗan ba za su aminta ba, kasancewar duk da mukaman da ya riƙe bai taɓa tunawa da su ba, sai a bayan an kawo yake buƙatar yi musu sakiyar da babu ruwa a tsarin tuƙin jeka ka mutu, tsarin sakina dafe. Saboda haka suka nuna ƙin amincewarsu da wannan mataki tare da cewa sun shirya fito na fito.
Lokacin da muka ji wannan magana, gaskiya duk wani ilahirin ɗan ƙaramar hukumar Rimin Gado da lungu da saƙo ransa ya so su bisa irin gudunmuwar da ya ba jam'iyyar APC a baya, amma kuma a yanzu ga jam'iyyar APC ta nuna ba ta ƙaunar ɗan Rimin Gado. To saboda haka mu 'yan ƙaramar hukumar Rimin Gado akan wannan aiki mu muna tunanin koran mu za a yi daga jam'iyyar ko ba a san mu a jam'iyyar. Tunda ba a san mu a jam'iyyar, muna kira ga duk wani ɗan ƙaramar hukumar Rimin Gado, duk randa aka ce an kore mu ga daga jam'iyya, za mu tashi mu bar ta kwanmu da kwarkwatan mu, inda ɗan majalisar mu ya koma mu koma mu ci gaba da goya mai.
Tare da bayyana dukkan wanda ya musu kafar ungulu a matsayin maƙiyinsu.
Kwanmu da kwarkwatan mu muna duk wanda ya ce ba za a aiki ba, Allah da to ma ɗayan biyu ne, ko ya fita da kafarsa ko kuma a fitar da shi daga.
Wannan yadda yake wakana ne yayin da matasan ke yin kalaman nuna goyon baya tare da godiya da ɗan majalisar tarayya Honorable Tijjani Jobe, wanda a cewar su girma ya faɗi, raƙumi zai shanye ruwan tsakuwa.
Sannan kuma mu nan tunda ba Buhari ba ce, amma sakamakon wannan titi da Jobe ya kawo mana ƙuri'an.
Tun bayan ɓullar rubutaccen saƙon da ɗan majalisar tarayya Injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe ya aike wa duniya matakin da gwamna Ganduje ya ƙudiri aniya na hana aikin hanyar Gulu tare da yunƙurin kama ɗan kwangilar, 'yan siyasa ke fashin bakin cewa watakila hakan na da nasaba da sharar hanyar takarar ɗansa. Amma a garin Dawakin Tofa buƙatar gwamna Ganduje suka yi maimakon hana aikin Gulu da ɗan majalisar tarayya Honorable Jobe ya kawo, ya yi amfani da kuɗin gwamnati ya kawo musu ɗauki kogin Rarin da yake barazanar tashin ƙaramar hukumar baki ɗaya, tare da cewa suna cikin barazana duba da yadda kogin ya kusa haɗiye gidaje da dama.
Mana hanyar mu za mu ji daɗin sufuri. Wannan hanya ba ƙanƙanuwar hanya ba ce.
Ji ana ta raɗe raɗin cewar ana aikin kwangila a Gulu, wanda mai girma gwamna ya ce zai je ya kama wannan ɗan kwangila. To mu da wannan kaman ɗan kwangila da zai je yi, gara ya zo mu nan ya kama mana wannan rafi, ya mana aikin da ya kamata ya mana, domin muna cikin haɗari.
Bukata ita ce ga mutanen garin Ɗan Guguwa a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, inda suka nuna damuwarsu kan hanyar da ta tashi daga Ɗan Guguwa zuwa Saji ta ɓulla garin Dawaki, da cewa a yanzu ta zama burtalin shanu. Titin garin Ganduje shi ma mutane sun koka da yadda har yanzu shekara da shekaru bai kammala ba. Za mu ci gaba da kawo muku matsayar mutanen garin Gulu kan wannan aikin hanya da ake ƙoƙarin dakatarwa.
Ita dai wannan hanya kaga idan Allah ya taimaka da gwamnatin za ta taimaka ta mana adalcin. Wancan gada, wancan abun nan ɗin can za a samu a kwalbati. Idan aka yi kwalbati, in Allah ya taimaka, daga nan kuma zuwa waccan gada ta hanyar Dawaki da to kaga ita ma wannan ita ma tana buƙatar abin nan ɗin, tana buƙatar gada. To kaga idan Allah ya taimaka, kaga tun daga nan sai mu je har Dawaki. Amma yanzu wannan hanya in dai aka ce damuna ta riga ta yi, to babu da hanya.
Ko a ƙasa?
Kulle mu.
Ko a ƙasa?
Sai dai a ƙasa. Sai dai kuma akan keke irin wannan, idan mun abin nan mu sauka mu riƙa turawa, sai mun kuma samun ɗan tudu kanan mu hau.
Babur ma ba labarinsa.
A'a.
Na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.